وأنشأ فقد كان خير الخلق حكما وفاكما، فقد كان خير الخلق حكما وفاكما، وذو هيبة والمشي فيه تكلم، وأبهار من أجل أن تبلغني بأني وهائم أمينات ترجع، وأبدال عين آدم من شق واسع، جبين رسول الله، جبين رسول الله، جميل رسول الله، والقلب أبصر، غزاة وأقنى وجهه لا مدور، ولياه كفان وصدر وبسم، ومنكبه أعظم به ولا خيار، لقاؤه ورب المهدي لا المرافق، كذا آت أبل وأبل ذراعه مرقاه راحات والأنوار تلمع، مصائل أطواف وغير مشاغل، عظيم كواديس من الخلق أرفع، وأجناح سير تبسم ينجلي، وأجناح سير تبسم ينجلي، وأجناح سير تبسم ينجلي، كعبدي كمال أو لك البرق يلمع، وأجناح سير تبسم ينجلي، وأجناح سير تبسم ينجلي، كعبدي كمال أو لك البرق يلمع، وآماله كلها بشار تلاجني، وكابيل أرض ثابت وينكشف، وآذانه موصولة في تفاكر، وإن قال قال الفصل، وإن قال قال الفصل، وينظر لا ذرة في الأرض غالبا، يسوق شهابا والملائكة تتبع، يسوق شهابا والملائكة تتبع، وجيد رسول الله يشبه لؤلؤة، وجيد رسول الله يشبه لؤلؤة، إذا فرق الأشعار يغدو ويلمع، وكاللؤلؤ المكنون والمسك أرضه، فمثل رسول الله، فمثل رسول الله
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أوحينا إلى موسى أن اسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولقد أوحينا إلى موسى أن اسر بعبادي طريقا فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
فاضرب
To bayan Fir'auna an riga ya gayyato malaman sihiri, an zo sandan Annabi Musa duk ta cinye wannan abubuwan da suka yi nasu sihirin. To sannan malaman da ya ɗauko ɗin su manyan masu sihirin gaba ɗayansu a 600 da shugabanninsu 72, manyan suka yi imani, ƙalu amanna bi rabbil alamin Musa wa Harun. To shi kenan fa yanzu kam an riga Fir'auna ya riga ya yi alkawari cewa to tun da ko suka ba da izininsa ba suka yadda suka bi Musa, to ya yi alkawarin lauƙaƙiyar na aidiyakum wa arjulakum min khilaf summa law sallama bi zu'in naqli ko wala ta'lamun ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Yace to tunda dai yanzu zan yayyanka ku, wato kitlab, a yanke hannunku dama, a yanke kafan hagu, haka haka, sannan kuma in zo in tsire ku a cikin ginshiƙai na bishiyoyin da dibino. To sai suka ce masa ai mu kam yanzu lan nusraka alama ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarna faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi al-hayati ad-dunya. Ai ba yanka ba za ka mana, in za ka mana gunduwa gunduwa, mu kan yanzu mun riga mun yi amanna da Annabi Musa, da Annabi Musa, Allah Annabi Musa da Haruna. Iyaka ya ka yayyanka mu ko to kai duk abun da kaga dama da mu. Inna ma in za ka taqdi hayati hazil hayatid dunya, ai ko ma me za ka mana dai a nan duniya ne, amma in mutu kan ma ai gaban Allah muke, mun tafi lahira. Saboda haka kai yanda za ka yi. To shikenan sai yanzu fa gari ya riga ya karɓa. To sai Ubangiji ya ce wa dawaina ila Musa anisri bi ibadi fadril lahum tariqan fil bahri yabasa. Sai ya ce Ubangiji ya ce to Annabi Musa yanzu ka tashi cikin dare ka ɗauki al'ummanka wayannan wanda daman ya zo ɗaukan mutanen Bani Isra'ila, tafi ku bar ƙasar nan wajen da Fir'auna yake, ku kama hanyar tafiya Sham. A shikenan da suka zo suna tafiya sai ga kogi a gabansu. Tun da kogi ya zuwa gabansu kuwa to ya za su yi? Sai Allah ya ce a fadrib lahum tariqan fil bahri, ya ce ɗauki sandan kan nan ka buga akan ruwan, to ruwan zai buɗa zai maka hanya. Fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa. Ubangiji sai ya ce Allah da ya buga sandansa da shi kenan sai ruwa ya yi ɗaya, ya yi kamar duwatsu haka, wato sai suka bibbige kamar kankara. Amma ita yashin farkon ka sai ya basa ta zama a bushe hanyoyin da za a bi. Wata da aka buge ruwan sai ruwan ya dace, sai kowanne sai ya zama kamar ruwa ya zama tsakani tsakani. Allah ya buga musu hanyoyi guda 12 a ciki. To sai suka razana cewa a to karfa mu kuma muna ganin wannan ba, wato wayannan mutane su ga su sun wuce, sauran ba su, duk sai suka damu. Sai Allah ya mai da abin ya zama kamar irin glass, ko duk suna ganin junansu suke tafiya a cikin wannan ruwa ɗin. To da aka je suka wuce suna cikin tafiya a cikin ruwa, La mudrakuna. A'a, to fa yanzu kan ga mutanen Fir'auna sun kusa za su same mu. Sai Annabi Musa ya ce inna ma'i rabbi ko? Muna tare da Allah. Inna ma'i rabbi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma, inna Allah ma'ana. To sai Fir'auna shi ma sai ya zo bakin ruwan. To bayan sun shiga ruwa, to shi sai ya zauna irin a baya tura jama'a shi ɗin irin yana son kasan shugaba, irin yana son sai ya ga jama'a su suka sun shige. To amma shi zaki ne, tun da ya ga wannan abun ya faru, to ya san akwai labari, akwai abin da yake ciki. Tunda Musa ya wuce da jama'an shi, to shi dai sai ya tunanin kar wani abu ya same shi ne. Kasan shi tun da aka fara abun, hankali na zuwa mishi. Lokacin da yake ƙarami yake jajja masa gemu, ya sake ce musu wannan yaron fa shine fa zai halaka ni. Matarsa ta ce a ba da Allah, yaron da bai san bambancin wuta da dabino ba. To aka wuce wannan. Da aka zo da abubuwa ne yana ganin Musa nan da yana masa abun mamaki. To yanzu kam an zo ƙarshe. Annabi Musa ya wuce cikin ruwa. Da Fir'auna ya zo ce a me ya faru haka wuta, me ya faru hanya ya buɗe a cikin ruwa? Sai yaran suka ce ai saboda kai fushi shi yasa ruwan ma ya fushi ya buɗe. Na ba san cewa Annabi Musa ne ya buga sandan shi ba, amma shi ya san Musa ne ya buga sanda. To da aka wuce ya tura jama'an shi, shi ya zo sai yana ɗan jajja da baya, dokinsa yana tura dokinsa, dokinsa yana yi kamar ba zai shiga ba. To sai Allah ya ce sai muka ɗauko aka yi, aka kawo matar doki, me sunanta da Hausa ne?
Godiya ne.
Godiya. Aka kawo masa godiya aka saka a bakin, ta zo ta sa ba abin da dokin Fir'auna ya saka hancinsa akan ba wajen abin nan din godiya din. To ka san yadda za a yi, shi kuma sai bi da mala'ika Jibrilu ne. To sai yana takawa sai ta bi shi. Da ya bi shi suka shiga cikin ruwan. Bayan mutanen Musa gaba ɗaya sun gama fita, mutanen Fir'auna kuma duka sun shiga har da shi. To sai Ubangiji yake cewa fasifa fadina ba la takhafu darakan wala takhsha. Kar ku ji tsoro cewa wai darkan ga suna kana kallon za a ina an wuce wannan. Annabi Musa ku ga sannan ka wuce. Ai kar ka ji tsoron wai ga Fir'auna za su iske ku, ba su iske ku ba. Kuma kar ku ji tsoron halaka a cikin wannan ruwa ne. La takhafu darakan wala takhsha.
فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى.
Fa atba'a fir'auna bi junudi bi gashiyahum ma gashiyahum wa dalla fir'aun qawmuhu wa ma hada. Ubangiji ya ce a Fir'auna sai ya bi su ciki. An ba Fir'auna ya da junudi da Fir'auna da shi da rundunarsa gaba ɗaya sai suka tafi cikin ruwa ɗin gaba ɗaya.
جنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم.
Ubangiji ya ce sai suka samu ruwan sai shiga, bayan sun gama shiga fa gashiyau sai duka sai ruwan sai ya dawo yadda yake da. To kaga ya wuce gaba ɗaya har da shi kenan. Amma shi a can yana cewa, falamma ga daga qala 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 ka falamma da gargar kun da yake cewa inni a la ilaha illa ya
إني آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
me ya ce?
قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو
آمن به فلما قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بني إسرائيل وأنا من المسلمين. To yayin da ya shi kam da ya zo ya ga halakan gashi na ruwan zai dawo, sai fara ce ya yi imani da Allah da mutanen Annabi Musa suka yi imani. To Allah ya dai buge ya sa ci shi Fir'auna ba zai zama cikin masu, saboda me? Saboda ya zalunci mutane ne. Saboda haka shi akwai abin da Allah daga an roƙe shi, abin da yake tsakaninka da Allah, Allah zai ji tausayin ka, zai yafe maka in ka nema. Amma zaluntar al'umma to sai fa sun yafe maka, sai kuma abin da Allah ya yi. Fir'auna halakarsa ya halaka ne saboda ai yayi zalunci. Eh, yayi fasadi, wanda minal mufsidina, ya kakkashe mutane, yayi duk yadda ya ga dama. To yayi mulkin nashi har yana cewa shi Allah ne, ba abin da bai yi ba cikin abubuwan da yake yi. Allah ne babba. To kaga da ya zo zai imani, sai Allah ya ce a illal ladina amanu, sai Allah bai yadda masa ba. A ta ya ta farkar qala man alladhina amanu bi islam wa min al-muslimin. To la ta ka magashiyan wa dalla fir'aun. Ubangiji ce Fir'auna ya batar da mutanen shi wa ma hada bai shirya da su ba.
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى.
Ya bani Isra'ila qad anjaynakum min aduwwikum wa wa'adnakum janiba at-tayr al-aymana wa nazzalna alaykum al-manna was-salwa. Kulu min tayyibati ma razaqnakum.
ولا تطغوا
ولا تطغوا فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. Na'am. Sai ya ce ya bani Isra'ila, to yanzu ba an gama kuma an halakar da Fir'auna da jama'an shi gaba ɗaya. Don su ba su ma yadda ba. Ba su yadda ba cewa Fir'auna ya halaka. Sai da Allah ya fitar musu da shi, mai ayar take faɗa?
فاليوم ننجيك ببدنك.
Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Yace to Allah ya ce to gashi fa yanzu za mu cece ka da jikinka don ka zama aya ga wanda za su zo, da su kansu wanda za su gani mutanen Bani Isra'ila, da kuma wanda man khalfaka aya, da wanda za su zo daga baya. Wato Bani Isra'ila saboda irin mulkin da Musa ya musu, da irin wahalar da suka sha, da yadda a Fir'auna kai, da yadda suke ganin ina a Fir'auna ya za a yi Fir'auna ya tafi, su har mamaki suke ba su yadda Fir'auna ya halaka. To shine Allah ya ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Sai Allah ya fitar da Fir'auna a jikinsa, har yanzu kuma Fir'auna wannan jikin na nan. Don in ka je Misra a gidan tarihi za ka samu jikinsa na wannan Fir'aunan Musa. To su a Bani Isra'ila suka ga jikin tukuna hankalin sai fara kwanciya. To yanzu an kada gwamnati, za a kawo gwamnati sabuwa, to me aka shirya? To shine duk abun da ake yi da duk abun da kake ganin ana barna, to kai da kake son ka gyara, wani fara shirin gyara ka yi, ba kawai ka je kana ta ture abu, kana ta ture abu, kai kuma baka wani shirya ba. Shi yasa kai ma abun ya zo maka the same, zaka sake fadawa cikin the same system. Saboda in ana son a yi gyara, to sai an fitar da laifin masu laifi, wanda kuma za a karɓa a hannu sai zama an gyara kafin abun ya karɓu. To sai Ubangiji ya bani zakaran je na ku min aduwikum, mun cece ku daga hannun makiyinku Fir'auna kenan. Wa annakum Janibat turil laymani, sannan muka yi alkawari da ku za ku zo cikin janibat wajen karɓar littafi ko?
جانب الطور.
Wa anzalna alaikum manna wassalwa, sannan za mu saukar muku, wato wannan bayan sun samu wajen rawa na ti ɗin nan, shine suka shekara 40 a waje ɗaya, suna sai su je su je su tafiya, su tafiya, su tafiya. In dare suka huta, in gari ya sake wayewa sai su sake gani kuma inda suka taso nan ne suka baro. Wannan sai aka ce to sai abin ya zama biyu, su masu laifin bautan ɗan maraki ko da Annabi Musa kuma yana cikin su da Haruna. To sai ne cewa in ka yi ƙoƙari, duk wanda ya zauna da mutumin kirki zai samu alherin mutumin kirkin. In an zauna da mutumin banza ma za a samu hali irin na mutumin banza. Misali yanzu su yanzu saboda albarkacin Annabi Musa ɗin da Haruna, kullum Allah yana saukar musu da abinci. Ana samun abinci, 'ya'yan cila da abubuwa da zuma, abu dai mai daɗi, abinci. Sannan kayansu ba za su tsufa ba, ba datti. Haka suka zauna shekara 40 ɗin saboda alherin su Annabi Musa. Sharrin wayannan kuma saboda wannan sai su tafiya, su yi tafiya tun da safe ba, sai dare ya yi in suka huta, irin da safe kuma mu ci gaba, in sun farka da safe, Allah ya kiyaye mu, sai su gansu the same inda suke, yadda suka yi 40, 40 da sanata ga tibu na filatin filata zarar wani fasa. To ka ji kenan, saboda haka mutum ya yi ƙoƙari, ba banza ne ake son ka riƙa zama cikin masu alheri ba. Manzo Allah sallallahu yana cewa shi zama da mutumin alheri Kamar zama yadda mutum mai sai da turare, ko ba a baka ba, ko bai biye ka ba, saboda ƙanshin da yake wajen shi kai ka fita daga shagon mai turare sai a ji ka kana ƙanshi. To haka shi ma wancan, yadda mai maƙeri yake hura wuta, wannan 'yan ƙananan wutan da suke fita za su ɗan ƙoƙƙona maka riga. To da ka yi ƙoƙari a zama a nemi inda mutanen kirki, a nemi duk inda mutanen kirki, a riƙa neman ana zama tare da su, saboda wata bi sabila man anaba ilayya. To sai Ubangiji ya ce to muna saukar musu da abinci, wato za a saukar musu da abinci mai daɗi da 'ya'yan cira da abubuwa da zuma, amma shekara kuma 40, ba kuma kwana 40 ba, shekara 40 suke yi, sai sun tafi, sun tafi, sun tafi, sai su dawo. To albarkacin su wannan ya faru. Ubangiji kulu min tayyibati ma razaqnakum ko wala tadgaw. To abin da muka saukar muku na abincin da muke saukar muku ɗin nan, ku ci shi da muka saukar, kar ku yi almubazzaranci, kar ku samu ku lalata, wato a baku ku ta bata shi da sauransu. Wala tadgaw fa yahilla alaikum ghadabi, wato kar ku yi barna ko ku yi israfi, fushi na ya sauka a kanku. Wa man yahlil alaihi ghadabi, duk wanda fushi na, wato fushin Allah ya sauka a kansa, faqad hawa, ya yi hasara, ya shiga cikin azaba.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan summa ihtada. To kaji dai, duk inda aka yi maganan wahala, wahala, sai Allah ya kawo dai tunatar da mu. Ubangiji ya ce wa inni lagaffarun, ni fa duk abun da mutum ya mini, duk abun da mutum ya yi, wa rahmati wasi'at kulli shay. Wa inni lagaffarun, Allah ya ce ni mai gafara ne liman taba, duk wanda ya mini tuba zan yafe mishi. Duk wanda ya imani da Allah, ya yarda da abin da Allah ya ce, ya yi haƙuri da rayuwa yadda ta zo masa, ya san cewa daga Allah ne ba daga wani ba ne, haka Allah yake so. In yana son ka koshi za ka koshi, in yana son ka ji yunwa za ka ji yunwa. Duk yadda Allah yake so ya yi da kai, shi yasa aka ce a yi haƙuri, a yi haƙuri da rayuwa. Haƙurin nan zai kai ka har inda za ka zama mutumin ita kaɗai ce Allah zai baka ladan da ba ƙirgawa. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Rayuwa sai da haƙuri, kuma haƙurin nan wannan ɗin da kake kana ganin ba komai ba, shine haƙuri a rayuwar haka. Ka yi haƙuri da duk yadda rayuwar taka ka same ta. Haka Allah ya yi, haka Allah yake so. In kuɗi ne, haka Allah yake son ka da kuɗi, ya jarrabe ka ne, ka yi aiki da su yadda Allah ya ce, falillahi alhamdu. Mulki ne Allah ya baka, ya jarrabe ka ne, ka yi yadda za ka, yadda ya yi maka umarni, ka yi ƙoƙari, ka yi adalci, falillahi alhamdu. Talauci ne Allah ya baka, ka gode wa Allah da talaucin da ya ɗaura maka, ka yarda cewa ya fi ka son kanka, ka yarda cewa talaucin nan yau shine ya fi alheri a gare ka. Wa asa an takrahu shay'an fa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrul lakum.
وشر.
Wato ka sani ko wannan talauci din shine, ko ka sani cewa wannan talauci din ko shine alheri a gare ka, kai kana koran shi. Har ana yaka ji mutane suna ce Allah ya raba mu da kuɗin zuwa asibiti, ko Hausawa sukan faɗi haka. Wato kai zama kuɗin da aka baka na zuwa asibiti ne, ga kuɗi amma kuma na rashin lafiya ne, sai ka je kai ta rashin lafiya, kai ta kashe su a jinya. To lafiyan kake so ko kuɗin kake so ko lafiya? Lokacin ko nawa aka ce ka kawo don a baka lafiya, za ka miƙa. To Allah ya ga talaucin ka ya fi maka alheri, kai dai ka gode mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yana mamaki da al'amarin mumini, kadan ya ga daɗi ya ce alhamdulillah, kadan ya ga wuya ma ya ce alhamdulillah. Ai kana da imani kam duk daga wajen waye, waye ya kawo abun, waye jarrabe ka da abun duka? Ba Allah ba ne? To waye ke fushi? Ana cewa waye ke fushi da yin Allah? To saboda haka in dai wa inni la gaffarun liman taba, duk Allah ya ce ni mai gafara ne ga wanda ya tuba wa amila salihan wa amana, ya yi imani, wa amila wa iya imani, su ne dai haƙoƙin da sauransu da rayuwa, ya yi imani, wa amila salihan, ya yi aikin kirki, sun mata da, sun mata da ko?
وآمن.
Wa amila salihan, ya yi wani na gafaru liman taba wa amana wa amila salihan sun mata da. Ubangiji ya ce ni mai gafara ne ga wanda ya tuba, ya tsaya ya yi aikin da ya kamata ya yi, ya yi aikin kirki, kai aikin Farillan da aka sauke maka ka bi da nafiloli da yawan sadaka, saboda ai kaji an ce can dai kaji dai sallah qalu wacce lam nakum minal musallina, ma salakakum fi saqar, qalu lam nakum minal musallina. Me yasa kuka shiga wuta? Saboda ba ma cikin masu sallah a duniya, ma wani da sallah ko ma sallah a cikin mutane ko wa'anda suka san sallar na gaskiya. Shine ka yi ƙoƙari ka san me alola, yaya take, yaya tsarki, ka riga kawo sallah akan lokaci, kuma ka kawo ta cikin nutsuwa da cikin irin sallar da Allah yake so kenan. Saboda wani sahabi ya zo, wani cikin mutane ya zo, manzo Allah yana kallon shi yana sallah, sai annabi ya ce la iza innaka lan tusalli, ka je ka sake sallah. Sai aka ce ai sallan kawai yana sauri sauri ne, sauri sauri. Sai annabi sallallahu alaihi ba haka ba ne. Sallah ka tsaya nutsuwa, ka yi kabbara, ka kawo fatiha, ka kawo sura, sannan ka yi ruku'u, ka yi sujada, ka tsaya ka sani fa kana gaban Allah ne direct. Al-musalla al-musalli yuraji rabbahu. Ka sani cewa mai sallah fa yana ganawa ne da Ubangiji shi. Na tabbata ko shugaban kasa ne ko gwamna ko wani babban mutum ya kira ka, ba za ka je kana gabansa kana wasa ko kana wasa da wani abu ko kana riƙe da waya ko kana juye-juye ba. To na duniya ma kenan bare Allah. Kuma Allah nan fa shi yasa ake cewa duk abin da za ka roki Allah ya fi karbuwa ma lokacin sallah. Daga idan da sallah ya zama lokacin sallah kai ka yi da sallah. To kar a riƙe sallah. Can kuma yana cewa la tuqu wala wa anfiqu ma wa anfiqu ma razaqnakum min qabli an yati ahadakum al-maut fa yaqulu rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Shi kuma can kuma nan da kaji sallah, su kuma can Allah yake cewa la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Ya ku mutane, kar ƴaƴanku da dukiyoyinku su sa su wato su mantar da ku ko su gabatar da ku kan zikirin Allah. Yace wa man yaf'al zalika, duk wanda ya yarda duniya ta shagalantar da shi, to yana cikin masu asara. Allah ka kiyaye. Sai Ubangiji ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut. Sannan ku yi wato ku ba da abin da muka azurta ku da shi. Duk abin da Allah ya azurta ka, don an ce duk abin da mutum ya yi lahira sai ya yi da na sani. Ya yi da na sani in aikin kirki ne, ce ka da na san haka abun nan zai zama mini, ai da na yi wa'annan abubuwan da yawa. To haka nan ma ya ɗan yi da na sani. Wancan kuma mai wuta ce da ya sani shi ko da bai wa'annan abubuwa. Ubangiji yake cewa kalli an ya ce ahadakumul maut. Me yasa Ubangiji yake cewa kar ku bari wato duniya ta gabatar da ku? Saboda kar mutum ya zo ran da zai mutu ya fara ta fa yaqulu rabbi laula akhartani ila aji Allah ka barni, wallahi Allah ni da an bar na koma duniya ya fa sadaka ne sadaka. To kaga wa'annan abubuwa aikin alheri kenan. Wa amila salihan sun mata da, sannan ya shirya, ya tsaya akan shirya, ya tsaya akan hanyar Allah. Wani la gafaru liman taba wa amana wa amila salihan sun mata da.
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى.
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال وهم أولئك على أثري وعجلت إليك ربي لترضى. To yanzu kuma an riga an ce to shikenan Annabi Musa ya taho fada, wato ya zo wajen zai gana da Allah, zai ka za su karɓi littafi a taura kenan, amma zai zo tare da waɗannan mutane, waɗannan mutum 70 ɗin nan za a zo a karɓa tare. To Annabi Musa shauki ya kama shi sai yayi gaba, irin sai sun zo. A da ya ɗauke su suka tafi, shi sai ya riga su zuwa. Ubangiji to ma ajalaka an qaumika ya Musa? Yace ya Musa, a'a, ya aka yi kuma kai gaggawa ka fara zuwa, ina mutanen naka? Eh, kana wa mula ya da asari. Yace ai ga sunan su ma ba su yi nisa ba, suna nan kusa da ni, na fara yiwo gaba ne. Eh, sai ya ce wa jittu ilayka, kuma na yi sauri ne in zo saboda na fara samun yardanka. Wa jittu ka rabbi litarda.
قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم فرجع موسى قومه غضبان أسفا. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك.
Wa adallahum Samiri. Qala fa inna qad fatanna qaumaka wa adallahum Samiri min ba'dika wa adallahum Samiri. Yace to ai baya ta tashi, baya ta tashi da kura Musa. Ai da ka taho ɗin nan qad fatanna, mun jarrabi mutanen naka da kamar su bayan ka, wa adallahum Samiri. Ai Samiri ya batar da su. Dan bayan nan baya ba ta bage ta da Hausa, baya ba ta bage ne. To ai baya ta rikici. Saboda haka ai kai ka taho nan, dan taho wannan da kai nan, ai baya ta rikici. Saboda haka Musa ya bata, Musa Samiri ya batar maka da mutanenka. Shi kuma Musa Samiri wani bawan Allah ne, duk da dai ba kowa ba bawan Allah ne. Shi wani ne aka haife shi, amma an ce shi mahaifiyar shi kamar ɗan zina ne. To sai ta ji kunyar kama shi, ta ji kunyar ta shigo da shi gari, tunda ita ba ga abin da ya faru. Ita samu wani kogo sai ta ajiye shi, sai ta tafi ta bar shi. To Allah da bayinsa, wannan yana ƙara nuna maka wata kabar Allah da bayinsa. In an ce maka bar Allah da bawansa, kawai ka bar Allah da bawansa, ba ka da shishige cikin bayinsa, ba ruwanka da kowa, duk abin da ka gana shi ya sani. Kai dai kwaci kanka a wajen Allah, ka kyautata zato wa kanka. To shi dai wannan ɗan zina ne. Sannan aka ajiye shi aka tafi, sai Allah ya sa Jibrilu ɗin nan, mala'ika Jibrilu, sai Allah ya wakkala shi, shi yake ciyar da Musa, shi ya shayar da Musa Sami, shi wannan ɗan zinan da ake faɗa ne. Ka gani ko? Jibrilu Allah ya sa bai zo ya shayar da shi. To ka san Allah akwai abin da Allah yake nufi kenan. Wa dalla Musa wannan da aka ce to ya zai wani suna ya kamata a sa mishi, sai aka ce a sa masa suna Samiri, Musa shi ma. To shi Musa yana da abubuwa da yawa, shi ma da ya zo sai ya girma ana kiransa Musa. Sai ya riƙa zuwa cikin yana ba Fir'auna ma dariya ko mutanensa, sai ya yi shiga irin ta Annabi Musa, ya yi komai irin na Annabi Musa, sai ya sa sanda ya riƙe irin na Annabi Musa, sai ya riƙa maganan ma irin na, oh, na gaya muku ji tsoron Allah, babu Allah sai ni, sai kaza kaza kaza. Amma shi zolaya yake yi, ya zama wawan sarki, wato shi mai wasa ne a fada. Sannan mutane suka bi, amma sai alherin kamantuwa da Annabi Musa ya yi, ko shi ba mai imani ba ne, amma saboda yana sa rigar Annabi Musa da yana kama da Annabi Musa, wannan ya hana Allah bai halaka shi ba. Saboda haka ake son kamantuwa da mutanen kirki, shiga irin ta mutanen kirki, shi kansa zai taimake ka. Yanzu kana shiga irin ta rashin wanda ba mutanen kirki ba, yanzu ko wani abu ake yi, kai mutumin kirki ne, sai ka zo ka saka riga, kai shiga irin ta mutanen da ake kakkamawa, ai ka an zo wajen har da kai za a tafi ko? Amma da rigar ka canjiya ba irin tasu ba ne, kamun a kama ka sace kai ko me kawo ka wannan waje? Abu ko da dan uwansa ya ce kai me kawo ka wannan waje kai kuma, saboda shigar da yin nan ba irin tasu bace. To shine ake son mutane su riƙa shiga irin ta mutanen kirki, a riƙa koyo abubuwan da mutanen kirki suke yi ake yi. Komai albarka, albarka ake nema. Haka duk komai na duniya yanzu albarka ne. Albarka, in aka samu albarkan abu, to shi kenan an samu. Ka gani yanzu komai albarkan abubuwa sun zama albarka. Ka dubi Makka, albarka, Allah suna abincin da zaka samu a can kusan duk duniya ba inda, amma ba sa noma, ba sa abun, amma Allah yana kawo su saboda albarkata mubaraka. Wato akwai albarka a cikin harkokin. To ka gani, saboda haka kar ka riƙa kamantuwa da kayayyaki irin da mutanen ba mutanen Allah ba, ko shiga ba na mutanen Allah ba. Ka riƙa abubuwa na shiganka wani iri, ko ka riƙa saka abubuwa da za su ga kamanni da mutanen da Allah yake fushi da su. To shi Musa Samiri kenan. Sai Ubangiji ya ce bayan ka tafi, wa zalla Samiri, ai Samiri ya batar maka da mutanen ka.
فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا.
Faraja Musa ila qaumihi ghadbana asifa. Sai Musa ya dawo yana fushi saboda labarin da aka bashi ya zo yanzu ya dawo wajen mutane shi, me ya faru? A fushi, ka san bawan Allah dama shi mai fushi ne. To kuma yanzu ya zo ya samu sun saba wa Allah. A'a, kai bani Isra'ila, kaɗan je na kuma na duyi ku.
Mun cece ku daga Fir'auna da wahaloli, yanzu mun kawo ku kuma ku maimakon ku zo ku ji tsoron Allah, duk gatan da Allah ya yi muku ɗin nan ga alheri ga abubuwa, amma yanzu kuma ku zo ko ku saba wa Allah. To ya zo da bana su.
قال يا قوم ألم يعدكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
Qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di ko? Sai ka faɗo. Qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di.
قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا
أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب
من ربكم فأخلفتم موعدي.
فأخلفتم موعدي. قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. Bi'sa ma khalaftumuni min ba'di.
قال يا قوم ألم يعدكم ربكم
Yace me yasa? Qala ya qaumi, alam ya'idukum wa'dan hasana?
ألم يعدكم
A ba ku samu mutane na, me yasa kuka, wato bayan mun tafi, bayan na tafi, me yasa kuka khalafa abin da na al'amari, umurnin da na baku? Qala ya qaumi alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana? Yanzu Allah bai muku alƙawarin abin da za ku zo ku samu na alheri ba na karɓar littafin Allah, eh? Afatala alaikum al'ahdu. To ko ne tafiyan da ne yawa, na ji kawai kwana nawa ne? Kwana 30 ne ba. Saboda ya je wa anna Musa 40 lailatan fa atmamna bi ashrin fa kama miqatu rabbi 40 lailatan, 30 lailatan. Saboda da ya tafi shi Annabi Musa din a wajen karɓar littafin nasu ma da farko, don da ya je wajen ganawa da Allah din, ai ya yi kwana 30 saboda ya zauna yana azumi. To shikenan, sai ya tafi, kafin ya tafi ta yanzu zai je gaban Allah. Wannan bakin nashi yana irin abun da bakin da yake yi na azumi nan, irin abun nan ɗin azumi, warin baki da sauransu. Sai ce a tunda zai je wajen Allah ya kurkure bakin shi, ya goge bakin shi, saboda wai yana gaba in ya je gaban Allah kar yana magana warin baki na fitowa na azumi da ake yi. To shi kenan da ya je sai Allah ce ya aka yi? Ce ai na goge ba. Ya ce a'a, kai baka san cewa warin bakin mai azumi ba ya fi rihi, ya fi ƙanshin almiski. Saboda haka tun da ka goge, ka sake kwana 10 har bakin ya sake ɗaukan wannan dai, wannan warin azumi, sannan ka zo gaban mu. Kamar yadda hadisi yake faɗa, wa inna lakalufa min adami, wato yana cewa wato warin bakin mai azumi ya fi a wajen Allah, ya fi wannan ƙanshin almiski. Saboda haka ba an ce wai kar mutum ya riƙa goge bakin shi ba ne, a'a, ka sani Ubangiji ya fi, ya kamata in ka ga dama in ka ɗauki azumin nan a wannan ranar ka riƙe bakin yadda yake. Maybe lokacin ka yi addu'a ka sha ruwa, za ka sake kwanciya sai ka sake ɗan burosh ɗinka, wannan duk bai yi ba. Amma kar ka zauna ka ce a kana azumi kana wari. A azumi kan lokacin azumi Allah wannan warin bakin yake so. Kaji Musa saboda bakin yayi wannan warin da ya zo zai addu'a zai yi roƙo, aka ce ai ba za mu karɓi roƙonka ba sai ka sake karɓan wannan warin bakin. Saboda haka kai mai azumi ka riƙe warin bakinka har sai an sha ruwa, sannan sai ka roƙi batun a ciki za ka yi ta addu'o'i ai. In an sha ruwa ka goge bakin ka yi buroshi, wannan ba komai, amma ba wai mutum zai gudu da ya dawo an ba a yi. Amma akwai ana yin siwak wannan na ice ɗin nan, ana goggoge baki da shi da sauransu don yin. Afadala alaikum amartu an yaghfira wa qad hawa.
قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي.
قالوا ما أخلفنا موعدك ولكننا حملنا.
موعدك بملكنا.
Yace ma na kuma malkina, ba da son muka yi wannan abin da ya faru ba. Walakinna humilna awzaran min zinati qaumin faqadhafnaha. To su Bani Isra'ila talakawa ne, saboda haka in za su yi biki sai su je wajen Kibɗawa su karɓi aron kayayyakin ado, ko su irin su gol, su waye su waye, kayayyakin ado dai.
To shi kenan sun je sun karɓo, gashi gurin za su yi tafiya. Haka sun taho da kayan kenan, wannan kayan azurfa ɗin su, kayan gwal da sauransu. To bayan sun zo, ya ce fakazabna to sai shi Samiri sai ce to wannan abubuwan da kuka ɗauko ba a zarar min zinatul qawm, wato mun ɗauko abubuwa wanda mutanen Fir'auna suke ado da shi, shine wannan. Sai ya ce ai wannan fa yanzu mun san babu kyau, kawai yanzu sai tona rami su saka abin da suka ɗauko ɗin a ciki, shi ma sai ya saka haddana shi. To da ya saka haddana shi, kace ko wuta ya saka ne, sai wannan abun kayayyaki su ne ya haɗa ya yi musu saniya ɗan maraƙi da shi. Baka zalika abu baka zalika alƙasa hatta Samiri shi ma ya saka nasa cikin da suka saka nasu ɗin.
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي.
فأخرج لهم جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. Sai ce bayan ya haɗa wannan ɗan maraƙi ɗin shine sai ya ce to sai ya ɗauki, to shi Samiri wancan karatun da muka bayar cewa mala'ika Jibrilu yana zuwa da fars, wato da doki, shi rayuwa da doki aka yi shi, to mala'ika Jibrilu yawanci shi akan doki yake. To mala'ika Jibrilu in ya zo, to shi Samiri yanzu ya san shi, ya san mala'ika Jibrilu kafin gaba zai zo. To saboda haka sai yake ɗiban wannan ƙasar kofatar dokin mala'ika Jibrilu, saboda me? Shi mala'ika Jibrilu ruhu ne. To sai zaka can ya ce maka, shi kan tunaninsa ne kawai ya zo masa haka, ba wai umarni ko a'a, shi kawai ya tuna mala'ika Jibrilu ɗin nan ruhi ne, to duk abin da ya taka shi ma zai zama. Shine sai ya haɗa wannan ƙasar na dokin mala'ika Jibrilu din, sai ya zuba a cikin wannan inda ya haɗa ƙarafunan nan. Sai Ubangiji ya ce a ranar da ita jasadan lahu kuwa, shi kenan sai ga nan maraki komai lafiya, inda ka san saniya da komai da komai da jininsa da komai lafiya, ƙarafuna suka haɗu, saboda ya saka wannan abubuwan sai gashi ya mai da shi ya zama ijilan. Ubangiji ya jasadan lahu kuwa, sai na irin na saniya. To gashi dai yanzu Musa Samiri an haɗa ɗan abubuwa ya sa masa rai, ya zama yana ƙara. Ba ka da faƙalu haza ilahukum, sai yake ce to yanzu kan ai Musa san cewa yayi haza ilahukum wa ilahu Musa, ai Musa yadda ya tafi nan ya mance ni, ai ga Allah ma ya dawo nan. Saboda haka sai ya ce musu ai doki, ai wannan doki, wannan dan marikin da ya shi ne Allah, tunda su ba san, ba su taba gani ba, kuma ga sun ji abu yana ihu yana to lalle wannan magana zai zama gaskiya. Sai Musa, sai Samiri ya yaudare su, ala ilahu wa ilahu Musa fa nasi. Sai ya ce ai Musa ya mance, ya mance ya bar Allah nashi Allah.
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Afala yarawna alla yarji'u ilayhim qawlan wala yamliku lahum darran wala nafa. Yace afala yarji'u ilayhim, ba sa ganin wannan shi dan marikin ko magana a koya aka masa baya amsa, shi kawai da wannan a din kawai ke yi, ko an nuna masa irin yadda shanu suke baya yi, kawai yana waje ɗaya ne dai abin da wannan motsin kawai yake yi saboda wannan abin da aka sami shi. Afala Allah ya tun zan kawai in sun yi magana ba zai dawo musu da amsa ba.
ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Kuma babu, ba zai amfane su ba, darran wala nafa, shi ba zai cuce su ba, shi kuma ba zai amfane su ba. In ma zai cutar ne ko sai dai zama shi cutar su ne zai zama cuta a gare su saboda sun bauta wani Allah. Afala Allah ya wala yadurru nafa wala nafan.
ولقد قال لهم هارون يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
لقد قال لهم هارون يا قوم
من قبل يا قوم. فقد قال لهم هارون من قبل يا قوم.
يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. Sai Haruna yake ce musu kamun Musa ya dawo kenan, ya qaumi inna ma kuntum bihi, hakika wallahi an jarrabe ku da wannan abu, ƙarya ne ba, wannan ba Allah ba ne ba, wannan fa ƙarya ne, an jarrabe ku da wannan masifa.
Wa inna rabbakum arrahman, Ubangijinmu arrahman, Ubangijinku arrahman shine Allah gaskiya, shine yayi sama yayi ƙasa, shine ya kwato ku daga sharrin Fir'auna, shi ya cece ku. Fir'aunan nan da yake ganin yana mai da kansa Allah, ya bautar da ku ba bayi sosai sosai, ya yayyanka muku ƴaƴanku, ya ba abun da bai muku ba na walakanci. Allah ya zo ya tsiratar da ku. Irin wannan ni'ima da Allah ya yi muku, shine rabbukum Rahman, shine ubangijin da ya kamata a bi, wanda ya ji tausayin ku, ya hallaka Fir'auna, ya fito muku da gawan biyu a Fir'aunan nan ba wanda yake ba mu wannan ba, gagawan shi da gaske shine nan, shine nan. Ai babu abin da yake kamar yaƙini. An ko labari aka ba su gashi da yanzu a fili, yaƙini da Fir'aunan nan lalle ko shine. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya fitar da mu. Sai ku zo ku samu wani abu kawai dan kogo, wani mai dan kuka, ku ce wai shine Allah ku. A'a, la, inna rabbakum Rahman, Ar-Rahman shine Ubangijinmu. Fattabi'uni, ku bi ni, kamar yadda Musa ya ce ya saka shi, shi ne ni ne khalifansa a kanku. To wallahi ku bi magana ta, ku bi shiriyar da zai maganganu da shi ne gaskiya. Wa biyu amri, ku bi ta ku so ni, kuma ku bi al'amma, ku bi umurnin da na umurce ku, wato ku biyayya da abin da na faɗa.
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Qalu lan nabra alayhi akifina hatta yarji'a ilayna Musa. To yayi ta yi, yayi ta yi. Akwai da gida akwai sada wani wa ka yaqtuluna ni wala su biya. Akwai da yake cewa wallahi wayannan mutanen ya Musa sun wadakanta ni, ka biyar turu da har suke su kashe ni ba, wato sun walshe shi, yayi kiran, yayi kiran, suka ce lan nabraha, ina ba za mu saurare ka ba, ba za mu bar wannan abun da muke yi ba, ba za mu buce muna waɗanda da suka sa shi dokin a wannan ɗan marakin, sai suna ta kiɗa, suna ta rawa, shi dai na yana ta wannan ƙunƙun, amma su kuwa suna ta murna, suna ta kaɗe-kaɗe. To shine bautan nasu. Yasa zuwa duniya har yanzu za su samu wanda suke bauta yan mariki din da sauransu. To sai a suka nuna ya ka ta jiya ne na Musa, mu kan ba za mu gushe muna gindin wannan abun Allah nawa muna bauta mishi ba, har sai in Musa ne ya dawo ya mana magana, to in yaso sai mu bari, amma yanzu kan wannan wa'azin naka ba za mu saurare ka ba.
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟
Qala ya Harun ma manaka idh ra'aytahum dallu alla tattabi'ani afa asaita amri. Yace sai Allah da ya Annabi Musa da ya dawo, ya Harun ma manaka idh ra'aytahum dallu, to kai da abun nan ya faru, me yasa da abun nan ya faru, me yasa Musa tun kana sun bata, me yasa baka bi ni ba, ka taho kai wajena, tunda abun gashi nan, to bayan da zaka yi in ka bar su suna wannan abun ka zauna a cikin su, ai ni da ma ka biyo ni da ka taho. A fa sai ta amri, kuma yanzu ka saba mini ne kana umarnin da na baka cewa ka zama halifa na a kansu, ka duba abun da suke ciki. Ai da suka kama wannan gunkin, ka taho gaban labari sai mu ga yadda za a yi. Na'am.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. Yace ya dan uwana, ya ibn la ta'khudh bi lihiyati, saboda ya zo sai kama shi yana jan shi yana ja masa gemu, yana kokowa, yana neman dai wato kamar dai ya masa laifi. La ta'khudh bi lihiyati wala duka ka don ya kama shi ne yana kada kansa da gemunsa irin da yayi laifi. Inni kashitu, ai abin da yasa ban bi ka ba, na ji tsoron kar yanzu dole idan tafiya za a rabu biyu, waɗansu su bi ni, waɗansu za su ta bautan gunkin nasu. Kashi da ta kula farrak, kar ka zo ka ce na raba baina bani Isra'ila.
ولم ترقب قولي.
Eh, walanta wato ka ce gashi yanzu kana raba kan bani Isra'ila kuma ba ku ji ban kuma ban tabbatar da maganar ka ba. Wato ya na baka umarni ka haɗa kansu waje ɗaya, to ni na ji tsoron kar na bi ka in zo ka to kai to me yasa ka baro sauran?
Ai da ka zauna a can. To sai shi yasa wallahi shi yasa ni ban bi su ba, amma kar ka kama gemu na da kaina ka ma da Allah sake ni, ka ji gaskiyar abin da ya faru.
قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به
Fa
فقبضت. قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
قال ما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. To yanzu ba an gama, Musa ya dawo, akwai da wani alwaha wa kaza birasa ki ya jirru le ko qala rabbuna la tabda ki ta a da ya dawo, wato yanzu kuma Musa ya gama da Samiri, ya gaya masa, wato ya gama da ɗan uwansa Haruna, abin da ya sa ban bi ka ba, saboda karkace na raba kan bani Isra'ila. Ni kuma ka san dole lokacin da tunda wannan ya yi musu wannan dan gunkin nasu suna bauta mishi, to dole in ya ce zai tafi, akwai da za su zauna da su ba za su tafi, kamar lallabara haka za su zauna ga gunki, ko da waɗansu za su bi, to haka ya raba kansu. Eh, dalilin da ya sa kenan ban bi ka wajen karkace bayan da ka ce hana karantar kan, bayan da ka ce in zauna in zama wazirinka tare da su, ya zama cewa na haɗa kansu, ka dawo ka same mu ko to abin da ya ce, to kai kuma Samiri, kai kuma da kai musu wannan abu ba ka buga, kai ko me labari ka da zaka ji har kana yi musu wannan abu? Kai banda ma Allah ya taimake mu ma ka tsira tare da mu saboda kamantuwa da kai da bani Isra'ila, ai kamata ya kana can ka halaka ma, ba don kamantuwa da kai da Musa muka ceto ka ba. To ma ka buga Samiri? Sai ya ce qala basurtu bima lam yasuru bihi. Abin da ya faru shine, watan ni akwai abin da na gani wanda su ba sa gani, watan shine wannan Jibril da yake zuwa din kenan. Ni ina kallon su ba sa ganin sa. To tunda ni ina kallon wannan, fa qabadtu qabdatan min asar rasul, sai ya ɗauki wani abu, wata ya ɗauko wannan ƙasar daga ƙasar da shi sauran dokin a Jibril yake takawa. Fa nabastu hako, fa nabastu ai na haɗa. Wa kazalika, amma wannan abun fa sawwalan li nafsi, wallahi kawai ra'ayina ne yayi na haɗa wannan abu. Wato da, wato sai ce tunaninsa ne ya sa ya harhaɗa, ya yi wannan, ya haɗa wannan Allah, ya haɗa wannan. Saboda me? Saboda lokacin da aka fito a wata aya, lokacin da aka fito, ya ji su bani Isra'ila suna cewa Musa, mu ma ka mana Allah mana. Ka yi mana Ba da aliha.
كما لهم آلهة.
Ka yi mana Allah kamar yanzu kuɗin suna bauta kamar wa'annan. To sai ya ga cewa lallai in ya dan samu chance zai iya samun kan mutanensa. To tun da ya ji suna roƙon neman suna so a yi musu gunki, a to shi ya samu chance ta nan. To shi ne ya yi tunanin saboda nafsahu, wato zuciyarsa ta raya masa cewa in yayi haka zai samu wani abu da mutanen shi. Saboda haka shine ya zamo yana gani abin da ba sa gani, shine wannan tafiyar mala'ika Jibrilu din. To ya ɗauki ko abin da ta ko da yake taka ya haɗa. To ya haɗa ya masa Allah, ƙara sawwalat li nafsi. Fa bas wa kan.
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
أنا سولت لي نفسي.
فاذهب، قال فاذهب فإن لك في الحياة.
فقال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وانظر إلى إلهك وإن لك موعدا لن تخلفه.
وإن لك موعدا انظر إلى إلهك الذي
ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. To sai ya ce masa, me ya ce?
قال فاذهب فإن لك في الحياة.
قال فاذهب. To shikenan, tunda abun nan ya zama haka, ka yi wannan abun, to ka fita yanzu, ka fita daga cikin wannan, ka fita daga cikin sahun jama'a. Fazhab fa inna laka fil hayati, Takuna la misas. Ka tafi a rayuwa kai ka je can mun jarrabe ka, za ka zama la misasa. Wato shi sai Allah ya jarrabe shi, in ka taba shi ka yi rashin lafiya, in ya taba ka ka yi rashin lafiya, in shi ka taba shi ka yi zazzaɓi, in shi ya taba ka ka yi ciwo. To haka ba yadda za a yi rayu cikin mutane kenan. To saboda haka sai kuma shi da kansa, don shi kansa zai ga la misas, shi da kansa kar ka taba shi, la la la, shi kansa don in ka taba shi shi ma ciwo ne, shi ma kaga dai jarraba irin na Allah. Wanzu ila ilahi da ta ne akiba. To ka duba cikin wannan Allah naka kuma.
Wa inna laka maw'idan lan
La la nukhlifu, wannan ka laka maw'idan la nukhlifu.
Lan
nahnu wala anta.
Wa inna laka maw'idan lan tukhlafa. Wanzur ila ilahika.
Yace to kuma wannan abun da kai bayan la misasa kuma muna da alƙawari da kai, maw'id la tukhlif, shine ranar alkiyama. Eh? Ina mun da maw'id la nukhlifu. Wanzur ila ilahika lizzata alai akiba. Shi kuma ka duba shi wannan Allah naka da kai, da nuharriqannahu, za mu ƙona shi wannan, za a ƙona wannan shi gunkin nashi dan maraƙin da yi. Da rasu mu sun mun ka ƙona shi sai mu ɗabi tokan shi sai mu saka a cikin yawa, a cikin yami, a cikin ruwan Nil. Can za mu je mu saka, bayan mun ƙona shi ya zama toka kuma sake shi watsa shi kuma a cikin Nil. Shi Allah naka kenan. Amma kai kuma inna lana maw'idan law nakhlifu, za mu haɗu da kai ranar tashin, za mu haɗu da kai ko za mu sake haɗuwa zai fi da kai, kai wa waɗansu Allah ana jiran ka a lahira. Aha. Wallahi sai wanzu ila nuharriqannahu thumma lanasfannahu fil yammi nasfa.
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما.
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما.
سبحانه.
To ku sani, innama ilahukum Allahu allazi, gaba ɗayan mu da mu da su din, ku sani ba mu da sarki, ba mu da sarki sai Allah. La ilaha illa huwa, babu wani Allah sai, ba mu da wani Ubangiji sai shi. Wasi'a kullu shay'in ilma. Yace wanda wato mulkinsa, wato wa rahmati wasi'at kulli shay, wanda mulkinsa ya isa ko ina, ya wato ilimin Allah wasi ne, buɗaɗɗe ne, wato komai da komai Allah yana sane da abu. Allah komai tashin abu Allah ya san abu, hatta tafiya ne mai kuke cewa wannan ƙwaron nan da yake kama da tururuwa inda kiyashi, duk wato Allah ya san duk motsi da duk abun da ake, wasi'a kulli shay'in ilma. Ka sani Allah, ilimin Allah wasi, ya san komai. Alhamdulillah. Allah ya taimake mu. Allah ya saka wa shehu da alheri. Allah ya karɓa mana azumin mu. Allah ya kiyaye mana dukkan bala'i. Masu neman tajdidi duk inda muke, wanda suke da wannan, suke da wani sirri na Shehu Tijjani a hannunsu, mun jaddada musu da izinin shehu. Allah ya riƙe musu, ya riƙe mana. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai mutanen zawiya wanda saba zuwa duk shekara, mutanen zawiya Shehu Usman Rigirgi, Allah ya ji kanshi. Duk shekara suna kawo mana ziyara, kuma a ƙarshe sun zo sama da mutum 1000 suka shigo gari, dama haka suka yi tun zamanin shehu. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya ji kanshi, Allah ya gyara bayan shi, ya tabbatar da bayan shi. Allah ya taimake mu gaba ɗayan mu. Shehi namu Allah ya saka masa da alheri.